Zai fara da kusa shi cikakken ɗan jam'iyya ne, zai fara daga mahaifar shi, wadin shi na Raɗɗa. Daga nan za mu je matakin local government a can local government, wanda daga nan za mu je a state party office domin ya kaddamar da tsayawa takarar shi a gwamnan jihar Katsina. Kamar yadda ake gani, yau Raɗɗa ta cika makil domin nuna goyon baya ga ɗansu, wansu, ƙaninsu kuma ubansu. Kuma in Allah ya so ya yarda, gwamnan jihar Katsina a 2020.
Kuwa zai karɓa mu ji daga bakinsa. Yes, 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 yes.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yes, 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 yes. Alhamdulillah. Ta faru, ta ƙare. Ta faru, ta faru. Allah, muna maka godiya da ka raya mu, ka ba mu lafiya da cikakken iko. Al'ummar jihar Katsina gabaki ɗaya suka taru a garin Raɗɗa wajen wata 2 da wata guda da suka wuce domin kira ga Dr. Dikko Umar Radda da ya fito ya tsaya takarar gwamnan jihar Katsina. Yau kuma cikin ikon Allah, mai girma Dr. Dikko Umar Radda ya yanke hukunci, ya fito takarar gwamnan jihar Katsina da ikon Allah. Dalilin ma nan shi ne ta faru, ta ƙare, nasarar nasarar la, wallahu khairul makirin. Mun tasa Allah gaba, mun tasa ikon Allah gaba, kudu da yamma, hagu da dama, ƙasa da sama, kusurwa kusurwa, muna neman Allah ya yarje ma Dr. Dikko Umar Radda ya zama gwamnati a Katsina idan
Amin dan arzikin Annabi Muhammadu. Amin dan alfarman manzon Allah.
Daga wannan mazaɓa mai tarihi wanda ya zo daga gida muka ɗaura miƙati na neman wannan gwagwarmaya ta neman gwamnan jihar Katsina daga mazaɓar shi ta Raɗɗa. Mun fara tarihin da ba wanda ya kafa shi a faɗin jihar nan a daidai wannan lokacin. Ya fito neman gwamna tun daga mahaifar shi. Mun tabbatar da cewa Dr. Dikko Umar Radda yana zaune da jama'ar Raɗɗa lafiya, mazansu da matansu, kwansu da kwarkwata. Haka ne jama'a? Haka ne? Haka ne? To kyan takara kenan, ka fito tun daga mazaɓarka, al'umma su yarda da kai, su amince da kai domin ka nemi abin da ke nan. Daga nan, idan Allah ya so ya yarda, program ɗin mu a yau shine daga wannan mazaɓa za mu wuce local government ɗin shi, can ma ya gaida su, ya nemi albarkar su, sannan mu tafi uwar jam'iyya ta jihar Katsina gabaki ɗaya. So daga nan kuma jama'a yadda ta fashe sai abin da Allah ya yi, ita ce nasarar da muke gani ga ta. Da girma da Dr. Umar Radda da sauran abokan gwagwarmayar mu, mun gode ma Allah da muka fara wannan abu cikin sa'a, cikin nasara. Da girma da Dr. Umar Radda, ka gode wa Allah, ka gode wa al'ummarka, ka gode wa mutanen garinku da suke son ka kake ƙaunar su. Don haka Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Sauran maganganu sai mun je ofishin jam'iyya na jihar Katsina. Assalamu alaikum.
Yes, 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 yes.
Ta'ala wa barakatuh. Wannan gari na Raɗa, ba jawabi zan yi maku ba. Kun san ni, na san ku. Ba abin da zan ce maku, ina gode ma Allah, ina gode maku bisa karamcin da kuke mani a duk lokacin da muka fito muna neman wani abu na siyasa. Alhamdulillahi, tun lokacin da na shiga siyasa har Allah ya bani shugaban ƙaramar hukumar Charanchi, ban taɓa zowa neman alfarma a garin Raɗa ba ba a yi mani ba. Babu abin da zan ce maku, Allah ya saka maku da alheri. Makasudin da ya sa muka zo nan, wasu 'yan takarkari suna yin takara a Katsina, mu kuma muna yin takara a mazaɓanmu, muna yin takara a mahaifanmu, muna zowa komi za mu fara, mu fara shi daga nan. Duka jihar Katsina, mazaɓa 361 ta zo garin Raɗa a watan da ya wuce ta neme ni in hito in yi takarar gwamnan jihar Katsina. Na ce zan yi shawara, na ce zan tattauna, na ce zan gaya wa Ubangiji ya ƙarfafa gwiwata a cikin wannan al'amari. A bisa ga shawarwari da muka nema, a bisa ga bayani da muka nema, a bisa da ƙarfin gwiwa da muke samu ta sanadiyar addu'o'in da kuke mana, mun yanke hukunci za mu hito mu yi wannan takara ta gwamnan jihar Katsina. Muna neman ta ga Allah, muna neman ta ga Allah, muna neman ta ga Allah, muna neman ta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna neman haɗin kan al'umma domin wannan al'amarin al'amari ne na Ubangiji. Yadda mutane suke hitowa suna an san wannan tafiya da muke yi, to ba abin da za mu ce ma Allah ya mu ce mun gode maka Ubangiji. Kuma mutanen garin Raɗa, wannan abu ne da za ku yi alfahari. Duk wanda ya ce duk in bai ce Raɗa ba a ganewa. Idan haka muna alfahari da wannan gari, muna alfahari da mutanen, muna alfahari da wannan jam'iyya tamu. Shugabanninmu kuma da suka taho suna kama mana, da girma gwamna, da girma shugaban ƙasa, da duk sauran manyan-manyan tafiya na wannan jam'iyya, muna godiya, Allah ya saka da alheri. AB.
Takarda rubutacciya wadda ɗan takarar gwamnan jihar Katsina, kuma gwamnan jihar Katsina wanda za a zaɓa a wannan jam'iyyar da ikon Allah, zai miƙa takardar shi ta shaida ma jam'iyyar shi ta mahaifar shi. Da haka zai miƙa wannan takarda da suna Allah a hannun shugaban jam'iyya na wannan mazaɓa. Manyan mutane da ke nan sama, kowa ya daga hannun shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mun kori babban shaitani. Alhamdulillah, jama'a ku shaida ga takarda nan wadda Dr. Dikko Umar Radda ya bada ta a mazaɓar shi domin tsayawa takarar gwamnan jihar.
Rana tun da nake a duniya ban taɓa ganin babban rana ba irin wannan wanda na gani a yau. Raɗa muke da ɗa ɗaya tilo wanda Allah ya taimake mu ya hito takarar gwamna, kuma duk duniya tana so, kuma jihar Katsina na so. Kuma mu yana bin mataki na jam'iyya, duk abin da za a yi mu yan jam'iyya tun daga matakin ward sai ya shawarce mu mu zan yi. Kuma sanda ya shawarce mu da aka yi ta zowa ana tambaye shi ya zo ya takarar gwamna, mu yan ward sai da ya zo ya tabbatar mana da cewa to ga abin da mutane ke kawo mani korafi ya kuke gani. Muka ce ranka da mu mun yarda ka take takarar nan, saboda in